Sugar Mummies kashi na 20. Ɗaukan wayarsa ya yi, da sauri ya fara kiranta a waya, sai dai bata ɗaukan wayar. "She's not picking." Kallonsa ya yi, bata ɗaukan wayar. "To fa, oga, dama kun samu matsala da ita ne?" Tsawa ya daka masa. Shiru. Duk Mr. John ya ɗauke wuta, har sai da ya sa hannu a baki ya danne bakinsa. "Will you leave my room?" Da sauri ya doshi hanyar ƙofa. Irresponsible nonentity. Zarya ya fara yi a falon kafin ya wuce ɗakinsa da sauri ya kwasa key ɗin motarsa shi ma ya fita neman ta. Washe gari ƙarfe 11 na safe labarin guduwar Fauza ya daki mazaunan gidan. Ahmed ya shiga babban tashin hankali, ya gama kai report wajen 'yan sanda da airport, in an ganta za ta fita a tare ta, don ya san option ɗinta ɗaya ne ta ce za ta gudu. Yanzu ma duk suna zaune ne a falon, lauyansa ya kira ya zo gidan. Umma Jafar ta gama zama speechless saboda rikicin gidan ya fara isar ta, ta rafka uban tagumi. Ita kuwa Nura ta saba yaro a kafaɗa take jijjiga shi. Lauyan Ahmad kallonsa ya yi da ya kasa zama, "Wai ya aka yi ta fice ne?" Caraf mai gadin ya karɓa maganar. "Kawai ina barci ta leƙo ta windon ɗakina. Wai in buɗe mata za ta fita, ni ko ban san matsala ba ne, kawai sai na buɗe mata." Ahmed ji yayi kamar zuciyarsa za ta fashe. Kamar zai fashe da kuka. A hargitse ya kalli lauyan nasa. "Look at the person I employed to take care of my wealth and I sha sha sha. Ka yi haƙuri Ahmed, tunda ba ɓacewa ta yi ba, za a ganta, and beside shi fa mai gadi ne, ba zai iya disrespecting ɗinta ba, ita fa ogansa ce." "To na ji, amma ina so ka sani Na'ima is answerable to me. Yarinyar nan shaiɗaniya ce, ina zargin matata tana wajenta, don haka yau zan sa a nemo ta, kuma wallahi sai na tura ta gidan yari. Haba, ta fitini rayuwata." "Ahmad, ka nutsu don Allah, you can't sue her for just a mere thought. Had it been ka kama ta dumu-dumu ta fice maka da mata, then za ka iya komai, amma yanzu zarginta kake yi, kuma ba a haka." Lawyer, "No, I must arrest that lousy girl. Ina zarginta da kidnapping ɗin matata. Wallahi ina da hujja fa. Daga haɗuwa Amal ta raba ni da farin ciki da natsuwar zuciyata, daga ƙarshe ta raba ni da matata." "Take it easy, sir, yanzu dai nutsuwa za ka yi ka bani bayani a nutse, mu kuma za mu yi aikinmu. In ya kama sai mu gayyato ita Na'imar, za mu nemo ta duk inda take." Jinjina kai Ahmed ya yi. "Ok, na gode barista. Happiness, ku shiga ciki. Ki kula min da yaro na sosai. Ina gaya miki rayuwar yaron nan is in great jeopardy." Dakatawa da maganar yayi jin ƙarar ƙofar da takalmi. Duk ɗaukacin ɗakin kallon ƙofar suka yi. Da gudu Fauza ta shigo. Ai kuwa Ahmad ma miƙewa ya nufe ta da gudu ya rungume ta, sai kuka ya ƙwace mata tana ba shi haƙuri, shi ma yana bata da haƙuri. Duk shiru suka yi, Nura sunkuyar da kai ta yi. Da ƙyar suka rabu, ta ɗago tana kallon duk yanda gidan suka haɗu a falo, kuma ta san dole tattaunawa ake a kanta. "Please, I'm so sorry. The devil was trying to split our relationship. I almost lost my family. Ku yi haƙuri don Allah. It was a bad friend of mine planned it and I obeyed with a blind ears. Amma daga yanzu komai zai daidaita. Hakan ba za ta sake faruwa ba, na yi alƙawari." Rungume ta ya daɗa yi yana ɗan bubbuga mata kafaɗa. "Baby, na damu sosai. Ka yi haƙuri, ba zan sake faruwa ba. I learned a lesson. Ban san ina mahaukacin son ka ba, sai da na ga an gina mun gadar zare zan rubta. I love you more and more, my love. I love you endlessly, my wife." Duk abin ya yi exciting mutanen da ke cikin ɗakin. A take Nurat ta fara tafa musu hannunta, fuskar ta ɗauke da fara'a. Haka ma sauran 'yan ɗakin suka ɗauki clapping, su kuma sun ƙanƙame juna kamar wani zai ƙwace masa ɗan uwansa. A hankali yake raɗa mata a kunne. "It's okay, ki natsu ki ji, ki ba mu labarin mai ya faru. Wannan barista ne, na gayyato shi saboda case ɗin nan, so ki bashi bayanin abin da ya faru." Samun waje ta ta zauna ta fara koro musu zance tun daga wayarta da Na'ima har gayyatar ta gidanta with the intention za ta taya ta maganin Ahmed last. Last last cikin dare ta tana waya da za waya za a aza barci take yi akan za a bata magani ta sha a lemo. Za a gayyato kwarto ya danne ta, sai a kira mijinta ya ganta, daga nan dole zai sake ta. Ita kuma sai Na'ima ta faɗa ma Ahmed cewa salihanci ba yana daga kalar shigan mutum ba ne. Ga dai matarsa na iskanci da wani a waje, ta gayyato shi gidanta without her consent. Wai dole zai sake ta, ita kuma Sai ta shigar da kanta a wajensa ya aure ta, kuma ta sha alwashin bayan ta shigo gidan za ta sa ya kori Nuratu da yaronta su ci gaba da rayuwarsu su kaɗai. Kowa sai da ya yi alawadai da Na'ima. Daga ƙarshe Fauza ta kalli Ahmed, "Love, me tsakaninka da Ima wai?" Shiru ya yi cikin tauna harshe kafin ya soma koro mata bayanin abin da ya faru from A to Z. Sun ji tausayin Ahmed da wahalar da Na'ima ta basa. Daga ƙarshe barista ya ce zai je ya ƙarasa bincike kafin a aika ma Na'ima da sammaci. Ya ɗauki jakarsa zai fita. Fauza ta miƙe da saurin cewa, "Oh no, bari a kawo maka drinks ka sha a yi shiga yin farin ciki. A sha a yi sharing a yi farin ciki." Da sauri ta je ta ɗauko drink babba guda ɗaya da glass cup ta miƙa ma Ahmed ya buɗe, tush glass gas ya tashi. Suka ɗauki tafi rap rap rap. Daga nan Fauza ta karɓa ta zuzzuba a glass cup ɗin ta fara miƙa ma Ahmed. "My gorgeous husband," ta miƙa masa. Karɓa ya yi, "Thank you, I love you." Sannan ya miƙa ma barista. "Landed barista, bacin kai da ƙila kowa ya san bana gidan mijina. God reward you." Murmushi ya yi ya karɓa gami da amsawa da amin. Sannan ta juya ta miƙa ma Umm Jafar. "My surukas," ta kashe mata ido guda. Ita ma dariya ta yi. "Reconciler dai," ta ba ta amsa tana tattara gira cikin wasa. "Oh, ka ji yabon kai," Fauzan ta ba ta amsa. Duk aka fashe da dariya. Sannan ta ɗauki wani ta miƙa wa Mr. John, baban unknown baby. Tasowa ya yi jikinsa na kyarma ya miƙa hannu zai karɓa. Wai yau shine zai sha abin sha tare da iyayen gidansa. Da sauri Fauza ta ce, "Easy, easy, kar a fasa min glass cup." Amsa ya yi yana godiya. Ya danna a baki kafin a umarci kowa ya sha, shi ma ya shanye nasa. Yana murmur da idanuwa kafin gas da sanyin drinks ɗin ya sake kunnuwansa su tsaya cak da aiki na wucin gadi. Dariya ɗakin aka bushe da shi sannan ta ɗauko wani ta miƙa ma Nur. "Hasken rayuwata, our very joy, our very joy giver, ‘yar uwata, abin alfahari na, the great mai jego." Sunkuyar da kai Nuratu ta yi cikin tsananin tausayin Fauza, sam ba ta da riƙo, ita ko in ba ta yi ma Fauza biyayya ba me za ta yi mata bayan ta aure mata miji still ba ta daina son ta ba. Sa hannu ta yi ta fakaici ganin kowa na ɗakin, ta share hawayen da suka ɗan zubo mata, ta miƙa hannu za ta karɓa. Ummu Jafar ta ce, "Mai jego ba ta shan abu mai sanyi, kar a ɓata min wanka aha." Dariya duk aka yi. Still dai Nuratun ta karɓi glass ɗin drink ɗin. Daga nan Ahmed ya ce, "Cheers." Kowa ya miƙo glass cup ɗinsa tana gwarawa ana ɗan har da Mr. John da ya shanye nasa sai ya gwara cups ɗin kawai kafin kowa ya soma shan nasa cikin farin ciki da fatan daidaituwar al'amura na har abada. Haka suka ci gaba da addu'a barista ya fice cikin begen wannan family. Bayan barista ya gama tattara bayanansa ya shigar da ƙara kotu, ya amso takardun sammaci ya tafi hotel ɗin da Na'ima ta sauka. Sai dai yana zuwa reception ya shaida masa ta saki ɗakin ta tafi. Bincike ɗaya ya gano ta bar ƙasar ɗungurungum tun bayan da ta gane Fauza ta gane ta. Fauza da Ummu Jafar sun ci gaba da kula da mai jego da Baby Fuad, inda Ahmad yake ta cuku-cukun haɗa takardun transfer ɗinsa da Fauza daga Japan zuwa Najeriya. Yanzu komai ya kammala. Kawai jira suke Nuratu ta gama wanka su yi ƙaura gaba ɗayansu daga Japan su dawo gida. Don tuni aikin sabon gidansa da ya ba da kwangila ya gama kammaluwa. Yau da dare bayan sun gama dinner kowa ya wuce ɗakinsa, Fauza ma ta tafi ɗakinta. Tana shiga ta sunce kayan jikinta daga ita sai pant fari tas ta nufi gurin bathroom da za ta shiga wanka in ta fito ta ɗora towel ɗinta. Ahmed a hankali ya turo ƙofar. Ta juya baya. Cikakkun ɗuwawukanta ya fara tozali da su cikin fari tar cikin pant ɗin. Don haka cikin sanda ya saɗaɗa bayanta sai dai ta ji caraf an kamo mata duk ɗuwawukanta da hannu biyu. Wani yar ta ji a jikinta ta ɗan saki ƙara. Ah! Da sauri ya manna ma ɗuwawukan kiss mai sauti sannan ya maka musu dukan wasa. A birkice ta juyo. "Who's that?" "It's me, mijinki Ahmad, ɗan marayan Allah, horon ya isa haka nan. Na zo biɗar haƙƙina." Tuno baki ta yi. "Ba za mu shiga haƙƙin Nur ba, don haka kai da ni ƙwalelanka sai an raba kwana tukunna. Rotation ya zo kaina." "Tab, ai wallahi baki isa ba."
Ya yi magana yana kai hannunsa kan ƙirjinta, duk da ta san ta yi mugun kewarsa, kuma taɓa ta da ya yi ya sa mata son jin son mijinta a jikinta, amma duk da hakan bai hana ta riƙe masa duka hannuwansa da ya kama nonuwanta da su ba. Girgiza masa kai ta yi. Da gaske nake fa, wallahi haram. Love, ba haram ba ne Nur, wanka take yi, kin san kuma na yi kewanki. Please kar ki ce min a'a. Ya ƙara maganar yana saka idonsa a cikin nata, yana amfani da babbar yatsansa wajen mulmula mata kan nipple ɗinta. Rintsa ido ta yi still tana cewa, "No love." Cikin wani irin murya mai kashe jiki ya ce, "To kalli ƙwayar ido na ki ce min no." Jan nishi ta yi ƙaƙƙarfan gaske. Daidai sanda ya murza mata nono da ƙarfi, ya yi travelling hannunsa zuwa ƙasanta, a hankali ya cusa hannunsa cikin pant ɗinta da ya ɗan ɗago da yatsunsa, ya zame pant ɗin ya saƙale ya sulale ƙasan tiles. A take ya yi arba da lafiyayyen vagina fara sol, ya sha aski sai ɗaukan ido yake. Wash love wan kill me. Ouch. Ya saka hannunsa a kai ya fara shafawa gradually. Love, hon, honey. Kamo bakinta ya yi da bakinsa. Ya ɗan tsotsi labbanta ya cika a hankali. Fiddo harshenta ta yi. Ta laso inda shatin bakinsa ya tsotsa. Ta maza ta dafa kafaɗarsa saboda jikinta da ya ɗauki rawa sakamakon yatsa ɗaya da ya soka mata a cikin VJ ɗinta, daga ɗayan hannunsa kuma yana mulmular breast ɗinta. Ah, honey, please. My love, what? Lick it, darling. What? Ya tambaye ta. Da sauri ta kai hannunta gurin vagina ɗin ta tana masa nuni, wato nan zai lashe mata. Manna ta yi a jikin gadon da suke tsaye, ya sunkuya ƙasa ya cusa kanta tsakanin cinyoyinta. Ya fara saka harshensa a cikin vagina lips ɗin, ya fara raba tsakaninsu da harshensa yana ɗan girgiza kai har ya buɗe gaba ɗaya. Ya danna harshensa ƙasan ɗan bulin kan clit ɗinta. Ya fara tsotsa kamar ya samu alewa. Jujjuya kwankwasonta ta shiga yi kamar mai rawar twerking ko step dance, shi kuma yana ƙwaƙule ta da harshe yana shanye ta. Hannuwanta duk biyun ta sa ta danna kansa a ciki yana daɗa siɗewa. Jabas ta zauna a kan gado. Da sauri ta wage ƙafarta da hannu biyu, ya ci gaba da lashe mata VJ ciki da waje. Yatsansa ɗaya ya saka da ƙyar ya soma fingering ɗinta da sauri da sauri. Wani irin gurnani ta shiga yi yana ci gaba da caccakarta da yatsan deeply. Sannan ya ɗaura harshensa iyakan clit ɗinta yana karkaɗa harshen akan belin yana ci gaba da caccakarta da yatsa. Wani ihu take tana daɗa gwale masa ƙafar tana danna kansa da iya ƙarfinta. Ah, oh, shh. Karkaɗa cinya ta yi ta cusa yatsanta cikin ramin ɗuwawunta tana sassoka yatsarta a ciki. Shi kuma zuba yatsunsa ya yi a kan clit ɗin yana ɗan gurza kamar me. Ah, oh my God, za ka kashe ni. Ka dakata, wai Allah na. Dakatawa ya yi bayan ya tabbatar ya gama birkita ta. Miƙewa tsaye ya fara sunce kayan jikinsa. Ta ƙosa kuma ta matsu, don haka da sauri ta ɗago tana taya shi cire kayan. Sai da ya cire kayan duk sannan ta janyo hannunta kan joystick ɗinsa. Ta fara tale sa from up to down ɗin banana ɗinsa. Na daɗa toƙoro a hannu tana daɗa jansa tana lugugita shi. Sai da ta ji ya yi tauri sannan ta gurfana a gabansa. Shi kuma yana tsaye ya jingina dressing mirror haka ta jefa banana ɗin a baki tana ci gaba da mutsitstsike banana da hannunta da harshensa na gogan tsokar saman kaciyarsa. Ta inda wata doguwar jijiya ta tafi har jakar golayensa. Daidai nan take goge harshenta tana tsotson tsinin wajen saman hujin. Da lallausan tafin hannunta. Nishi ya fara yi yana jin maransa na cika, amma bata fasa lugugita bananansa da hannunta ba tana siɗe masa saman banana da baki. Tsakala hannunta ya cikin hannunsa da take shafa masa cinya ya matse su yana jin kamar ya maida ta ciki saboda so da kula. Ji ya fara yi wetting mata baki ya sa ta fiddo buran daga tana siɗo sa da gefe tsayin buran. Tana karkaɗe ruwan da ya fara tsiyayowa yana ɓata mata gefen baki. Tana daɗa lashe sa tana jan yaji kamar wacce take cin farfesu mai yaji. Zamewa ya zauna a kan gefen aljihun bed ɗin ya jingina bayansa da garu ya ware ƙafarsa ta haye kansa ta zurara buransa a hankali cikin jikinta ta fara kaiwa da kawowa tana mulmula jikinta Buransa na juyi cikin ramin fiɗinta, shi kuma hannunsa na kan nononta yana matsa su kamar biredi. Yatsun hannun na nutsewa suna zuba nishi a tare, sam ba sa hayyacinsu, sun gama lulawa duniyar ma'aurata. Wani juyi ya yi ya hankaɗo ta maza ta faɗa dressing mirror ɗin gabansu ta buga masa haɗaɗɗen goho, ya yi sauri ya cusa buransa a ciki ya fara danna mata gwatso. Kina jin ƙara pat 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 yana ɗagewa yana luma mata banana a ciki har yana taɓo mata makwaran daɗinta. Ihu take yi tana kallonsa ta jikin madubin, gaba ɗaya ya sauya ya zama wani halitta na daban, zufa yana tsatsafo masa a jiki kamar an watsa masa ruwa. Ya danna ɗuwawunta da hannu sai tsula mata bura yake. Wani dagewa ya burma mata shi, ji tai kamar buran zai faso mata cikinta. Ba san sanda ta saki wani ihu da ta sa hannaye ta hankaɗa dungurarren kayan kan madubin da turakan da suke kan dressing mirror ɗin ba. Sai ji kake ratsatsatsa na kwalabe suna fashewa a ƙasa. Kwantar da kanta ta yi akan dressing mirror ta kafe haƙoranta tana amsar labarin da yake karanto mata a cikin tsuliyarta. Hannunta na ramin kashinta tana caccaka tana ihu, shi kuma yana wani irin nishin daɗi. Shauƙin soyayya gami da ƙaƙƙarfan sha'awa ya sa shi zayyanewa yana cinta. Amma sam ya kasa controlling kansa. Buɗewar da VJ ɗin ya ƙara yi masa sakewa wajen sarrafa ta yanda yake so, ba kamar Nur ba da yana cinta tana ihu ba. Wannan yasa sam ya ji bai gaji ba. Ita kuwa wani guguwar daɗi ne ya ciyo ta, tana ji kamar ana mata cakulkula a tsuliya. Sai matsewa wajen yake yana kullewa yana buɗewa. Riƙe kanta ta yi ta fara nishi. Don haka Ahmed da sauri ya fara zaro buran yana dangwala mata, sai ya zare ya sake kamar saƙon 2 da buran a hannunsa, sai ya sake dangwalawa ya zare. A haka sai sake dangwalawa yake. Ya jawo waje da ruwa yana ɗiga yana reto a jikin buran. Ya sake danna mata ciki. Wannan ya sa ta sake gigicewa kawai ta kife a ƙasa wajen kamar mai sujjada. Ta nuno mata gaba ɗaya tsuliyar sama, shi kuma ya ratayo ƙugunta ta hanyar saka hannuwansa biyu ta cikinta, ya riƙe hannuwan nasa ya ci gaba da sassoka mata girmansa. Wani ƙara ta saki kawai ta ɗauke wuta tsam, ya ja ya tsaya yana jin jijiyarsa na miƙa a cikin popsy ɗinta. Yana aniniyar watso madaran da ya ƙunsa zuwa waje. Dakatawa ya yi sai da ta fitar da content ɗinta tas, shi ma ya tsayar da nasa, sannan ya zaro buran waje a hankali ya ɗago ta suna fuskantar juna. Ya saita mata a baki yana karkaɗa mata tana shanyewa cike da gamsuwa. Sai da ta lashe tas sannan suka faɗa gado suka runguma juna tsaf. Love, kana da mugun daɗi. Ban kai ki ba love, kin gama da rayuwata, na yarda in zame miki miji. Ta ce ko mai kika umarce ni ya san zan yi, kin ji uwar gidata. Sake nutsewa ta yi a jikinsa. Oh, I missed this moment, honey. Bayan kwanaki 10, su Ahmad suka tattara komatsansu suka koma Najeriya da nufin sake dawowa Japan ba, sai dai zuwa hutu. Sun tafi sun bar Mr. John da ɗimbin kewarsu, sabida sai da Ahmad ya basa kyautar miliyoyin kuɗi ya yi masa alkawari lokacin rikicin cikin Nuratu, duk da gaskiya ta yi halinta. Amma tabbas ya cika alkawarin da aka sansa, duk da ya basa kuɗinsa ya ja jari da motar hawansa. Kayan sawansa rankatakaf suka bar ma iyalan John. Haka suka tafi suka bar sa cikin farin ciki da kewansu. Bayan sun sauya masa rayuwa da na iyalansa baki ɗaya. Jin daɗin karamcinsu ya sa da za su rabu a airport ya ƙanƙame a hannun Ahmad ya raɗa masa a kunne. Ina maka albishir da na karɓi addininku, yanzu ni ma musulmi ne da ni da iyalaina duka. Na gamsu ka zame min mentor, kana da cika alƙawari da amana, ga ibada, ga baiwa na ƙasa da kai 'yancinsa. Wannan shine halin ƙwarai da ake umartar nagartaccen mutum ya zama yana da shi. Kai da zuri'arka kun cika cike, ina maka fatan alkhairi. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.